Matakan kaga na farko daga ciki akwai ƙudurtawa a zuci, sannan na biyu akwai furuci a halshi, sannan na uku akwai aiki kuma da me? Da gaɓɓai. Haka abubuwan suke dake-dake kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara a cikin abin nan ingantaccen hadisin Abu Huraira, ruwaya Imam Bukhari da Muslim, inda Annabi ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani to yana da rassa wajen 70 da yan kai, ko ka ce 70 da wani abu. Sai Annabi ya ce to na kolin su duka shine la ilaha illallah, faɗa kalmar shahada shine na koli. Ka gani? Kaga kenan imani ana furuci da shi. To sannan kuma sai ya kawo cewa ɗauke abun da ke cutarwa akan hanya shi ma yana cikin me? Shi ma yana cikin imani. Kaga aiki kenan da gabbai. Sannan kuma a can ƙarshe kawo ya ce wal haya'u shu'batun min al iman. Ita ma kunya reshe shi daga cikin rassa na imani. Ita ko kunya kaga zuciya kame zuciya da zuciya kunya take. To haka abubuwan suke tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan hadisin ya nuna imani yana da waɗannan matakai ɗin. Don haka mun fa'idantu da wannan cikin abin nan cikin hadisin.